العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huɗubar mu ta yau falala ce ta azumin yawmu Ashura, wato ranar 10 ga watan Muharram. Watan Muharram, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa mahicin azumi, wato azumin watan Allah wannan da kuke ce ma watan Muharram. To Ashura'a tana cikin watan Muharram, ma'ana 10 ga wannan wata. To huɗubar mu ta yau tana bayani game da wace irin ibada ya kamata a yi 10 ga watan wannan wata na Muharram, sannan menene falalarsa. Watan Ashura a da Hausa muna ce mai sallar shara. Sallar shara shi muke ce ma wannan ranar sallar shara. Godiya ta tabbata ga Allah mai rahama mai jin ƙai. Muna shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai shike. Kuma muna shaida manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne. Ya Allah, ka tabbatar da tsirarka da amincinka akan bawanka ko manzonka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina tunatar da ku da ni kaina mu bi Allah da taƙawa, ma'ana mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu yi sauna tsakaninmu da Allah, mu kula kowane hali muke ciki da kowane lokaci muna tare da Allah. Allah yana ganinmu, ya san abin da muke aikatawa, ya san halin da muke ciki. Alhamdulillahi, yau muna 4 ga watan Muharram, ma'ana wannan wata na ɗaya daga cikin shekarun musulunci, shekarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi hijira shekara 1400 yau da 48. To muna 4 ga wannan wata mai albarka, watan Allah wanda ake ce ma watan Muharram. To ya ku bayin Allah, wannan wata rana ta 10 gare shi, rana ita ake ce ma Ashura'a, da Hausa muna ce mata ranar shara. To ba wannan ranar ba kawai, gaba ɗaya rayuwarmu mu kula muna tare da Allah duk inda muke, da ilimi ne da sani ne yana tare da mu. Sannan duk ayyukan da muke aikatawa musan Allah yana gani, da zantuttukan da muke yi musan Allah yana ji ga abin da muke faɗa. Ku sani ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, Allah yana sanin abin da an ka yi asirci ɓoye da kuma ganawa sirri wadda an ka yi. Duk abin da an ka haɗu an ka ce sirri na an haɗu a kansa, to Allah ya riga ya san wannan asirin. Don haka ku girmama alamomi, abubuwa na addinin Allah. Duk abin da aka ce addini ne, shari'a ta shar'anta shi, to ku darajantar da wannan wurin. Wannan in bagire na, ku girmama shi kamar masallatai. In aiki na, ku aikata aikin nan kama wato ayyuka kamar irin su sallah da sauran ayyuka na aiki. In kuma wato wata ibada ce ta azumi, ku girmama wannan. In kuma ranaku na waɗanda Allah ya girmama, to ku girmama su, kamar irin wasu watan Ramadana, irin yinin Lailatul Qadar, da kuma wannan yini da za muke magana a kai, yinin Ashura'a, yinin sallar shara. Ku girmama irin waɗannan ranaku da waɗannan lokuta. Ku sani gaba gare ku nan gaba kaɗan, idan Allah ya nuna muna, akwai wani yini daga cikin yinnan Allah, akwai wani yini min ayyamin lahi, daga cikin yini yini na Allah, duk yini na Allah na, to akwai yini daga cikin yinnan Allah, wa huwa yawmu Ashura, shine ranar sallar shara, shi ake ce ma Ashura. Hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi da kuma bayanai da hadisai sun zo waɗanda ake ambato da yawa game da wannan yini na ranar sallar shara.
Na ɗaya wanda ya tuzgo game da wanga yini na sallar shara, hadisi ingantacce daga Muslim wanda Katada ya suwa cewa wata rana wani mutum ya tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, daga cikin sahabbai ne wani ya fatawa ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga game da yawmu Ashura, a yinin sallar shara, shin wanga yini mi an matsayi ne, yin azumi a ciki mi matsayi ne, mi ake samu, mi afalalatai? Manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce a tasibu, ina tsammani, ina ƙaunar alallahi, ina kwaɗayi ga Allah an yi kafira sana, ya karkare zunubin shekara ɗaya, shekarar wannan wadda mutum ya yi wannan azumin, wallati qabla da kuma shekarar da ta wuce ta bara. Wanda ya wannan azumin, Allah yana karkare mai waton kurakurai da zunubai na wannan shekara da shekarar da aka gabani wadda ta shuɗe. Kaga wannan babbar falalata ga wannan yini. Sannan na biyu, waton game da wannan yini, abinda Buhari ya hisuwa, ruwayar Buhari daga Abdullahi ɗan ɗan Abbas, shi aka ruwaito wannan bayani gare shi, ya ce lokacin da suka yi hijira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Madina. Da ya zo garin Madina, sai dama wannan gari na Madina akwai waton Yahudawa. Kame Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, to akwai Yahudawa zanni Madina, su Bani Ƙuraiza, su kuma waton Bani Nadir, duk ƙabiloli ne na waton Yahudawa suna zaune a nan garin Madina, ungunayin suna nan. Sai manzon Allah ya ga Yahudawan nan suna azumin wangayini na Ashura'a. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce, shin wannan azumi da kuke mi a asalin shi? Suka ce abinda asalin shi a cikin Attaura, wato wannan yinin shine yinin da Allah ya tsarta da Musa alaihi salam daga maƙiyinsu, wato a Fir'auna da mutanen Fir'auna. Wannan yini ne na ranar 10 ga wanga wata na Muharram, Allah ya tsar da Annabi Musa alaihi salamu daga Fir'auna. Ran nan ne Allah ya nutsar da Fir'auna da jama'a ta yi. Don haka, don godiya ga Allah ga irin ni'imar da ya yi, sai Annabi Musa ya kama azumin wannan rana, saboda yini na da Allah ya taimaki gaskiya ya rosar da ƙarya. Haka Yahuda na gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi, sai Annabi ya ce, fa ana ahaqqu bi Musa minku, ai ni ni hicincinta a yi koyi da Musa hi da ku, ni ni hicincinta. Fasamahu, sai Annabi ya kama azumin wannan rana, shi ma 10 ga watan Muharram Annabi ya azumtai, kuma ya yi umarni a yi azumi wannan rana. Sai sahabbai na ci gaba da azumi wannan ranar. To wannan azumi na yawmu Ashura yana da wasu halallaki guda huɗu. Akwai halalaki guda huɗu da ya kamata musulmi su kiyaye. Wato na ɗaya daga cikin waɗannan halukan guda huɗu, na ɗaya shine wato an samu ruwayat da ta ƙara ƙarfafa wannan ta azumin Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ko da ya musu tambaya, in ji Aisha, yana Makka, su kuma mutanen Makka suna azumtar wannan ranar ta Ashura'a 10 ga wanga wata, kame Annabi ya bar Madina, ya bar Makka ya hijira, su ma Ƙurashawa suna azumtatta. Me yasa Ƙurashawa suke azumtar wannan ranar? Saboda wannan ranar ne suke kiswa na Ka'aba, ƙyallin nan, rigar nan da ake azama Ka'aba, wadda ko ga har yanzu ana azata, ana gwadowa da za a azata. Shekaran jiya an aza wannan rigar, kun gani. To wannan ƙyallin rigar Ka'aba shi ake ce ma kiswatu Ka'aba, abu ne mai tarihi tun can lokacin jahiliya. To su Qurayshawa suna azumin 10 ga Ashura'a ga wanga wata, Saboda wannan yini ne suke tuwatar da Ka'aba, suke sa mai wannan rigat da ake sawa. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kami ya zo nan Madina har ya tambayi Qurayshawa mi a hujja su, to yayi azumi lokacin jahiliya, ya azumci wanga yini can Makka, inji Nana Aisha, saboda wannan dalili wanda Qurayshawa suna yi ne domin girmama Ka'aba. Hali na biyu daga cikin halalakin wannan azumin shine bayanin da mun ka ambata lokacin da Annabi ya zo Madina, su ma ya ga Qurayshawa na yi, ya tambaye su, suka ce a'a, suna yi ne saboda Annabi Musa alaihi salam ya yi shi su domin godiya ga Allah, don wannan rana Allah ya car da shi daga waton Fir'auna. Wannan shine hali na biyu. Hali na uku, wato lokacin da an ka farlanta watan Ramadana, Annabi na Madina, Allah ya farlanta cewa yanzu Ramadana ya zama farilla. To sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin yadda yake tsaurara masahabbai, yana ƙarfafa su sai an yi azumin Ashura, to sai ya ba ƙarfafa su cewa azumin Ashura a yazan sunna wanda Allah ya ba iko yayi, amma Ramadana to shi an wajibi, dole kowa sai ya yi shi. Hali na huɗu daga cikin halallakin, daga cikin al'amarin wannan azumin na Ashura, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wani alwashi a ƙarshen rayuwa ta yi, ya ce wato baɗi idan Allah ya kai rayuwata zan azumci, ba zan yi azumin Ashura a shi ɗaya ba, ranar sallar share ita kaɗai, domin sun nika in saba ma Yahudawa. Baɗi zan azumci na 9 kuma in azumci na 10. Shine ya ce la in baƙitu, in Allah ya kai rayuwata na kai ila ƙabil, zuwa ga shekara ta gaba, la'asumanna tasi'a wal ashira, sai na yi azumin rana ta 9 sannan yi na 10. To Allah bai kai rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi ba wannan alwashin da ya yi. Kamin Ashura a ta zawo ta baɗi, sai Allah ya karɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga kenan yana da halalaki guda huɗu waɗanda ya kamata mutum ya sani. Sannan bayan haka, ya ku bayan Allah, har yau dai cewa shi wannan azumi na Ashura'a to yana da waton wasu abubuwa da wasu sun kallinka a kai ne, saboda tarihi ne mai tsawo, to sai bidi'o'i na shaidan sai suka shigo a ciki. Wato daga cikin abubuwan da suka shigo na bid'a a cikin wannan al'amari na Ashura, a ma'ana na sallar shara, to babu wani zikiri da an ka ce ran na a taro a yi don ranar sallar shara ko wani askaru, bancin dai wannan azumi shine sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abinda 'yan bid'o'i suke yi da al'adodi, to duk ya saba ma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Na ɗaya, Yahudawa a wannan rana ta 10 ga wangata sun ɗaukai idi, za su yi yanke-yanke, su hau dabbobi, su yi mi, su yi mi, sun ɗaukai ranar sallah, ranar buki. Wannan ya saba ma sunna ta Annabi Muhammad sallallahu, kuma ya saba ma abin da Allah ya saukar. Sannan akwai wato su kuma rawafila, kama yan bid'a kamar Shi'a. Su yan Shi'a wannan ranar sun ɗaukai ranar zunubi, wai ranar 10 ga wata ranar baƙin ciki ta, ranar zunubi, ranar damuwa, ranar baƙin ciki, haka 'yan Shi'a na ɗaukai. Don haka za a ga wannan ranar, saboda suna cewa wai ran nan aka kashe Sayyidina Hussein, jika daga cikin jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka ranar nan za su hito da baƙaƙen kaya da miyagun aƙidodi, za a zo ana bugun jiki, kaga an hito ana kartar jiki, ana bugun jiki, ana kai wani ma za ga da wuƙa yana ta yankan jiki ne. Akwai mai ɗaukar duci, wai ranar baƙin ciki ta, ya hoshi kai ne, kaga jini na tsiyaya. Ka kamo tashar su jibi Karbala, za a ga abubuwan da nake faɗa.
Kaga wani har motoci ka yawo suna ɗaukar waɗanda na kece jikinsu, waɗanda na fashe kansu ranar baƙin ciki, suna kuka an soke kai, yinin rannan kuka ɗaya aka yi. To wannan bid'a ce kuma ɓata ce, ya saɓa ma karantarwar annabawan da na gabata. Ai kaga ko can Yahudu an ce azumi suke yi, su ma mutanen Makka jahiliya saboda girmama Kaba azumi suke yi. To su ko sun ƙirƙiro ranar baƙin ciki a hwashe ma jiki kai a yi wannan. Saboda haka wannan bid'a ce, ba abin farin ciki ba ne. Sannan akwai su kuma ƙabiloli daban-daban da ke da'awar musulunci su haƙago wasu abubuwa game da wannan ranar, ranar sallar shara. Za a ga mu ma nan akwai al'adodin da aka ƙago can da alhamdulillahi an yi ta wa'azi an fara ganewa. Ranar sallar shara kaga mutum da bulala yana biɗar tobashin shi yana bugu ne, ko a yi ta kokowa, ko haga mutum ya faɗa gidan mutum, matar fa tobashinta babu sallama sai ya faɗa ya ce shawara kayya ke tashi ba ni shara ta. Ko da haka faɗa aka iske shi gidan ɗakinta, muharami ya zo ansa shara, yana mu'amala da matarka, shara ya zo ansa. To duk irin waɗannan al'adodi ne waɗanda la asala bihi, ba su da asali. Irin daji akwai abin da suke ce ma wowo. Wannan rana sai a kama jiha da wuta, ana kunna wuta, ana wasa da wuta, ana ƙone-ƙone. To duk la asalahu, duk al'adodi ne waɗanda ba su da asali, waɗanda aka ƙirƙiro ga wannan ranar. Can da ana yin su, amma yanzu wa'azi ya yi tasiri ƙwarai. Har ma in baka ba da sharan nan ba, za a ce to in ka bari wani ya hita, to bashin ka zai yi ƙoƙari ya samo baƙin tukunya sai ya shafa ma, wai in ya shafa ma har lahira za ka tashi da baƙin tukunya. Kai kai kai, an yi ruwayoyi iri iri. To duk wannan la asalahu. Ko kuma wasu za a ga cewa cikin dare a tara tsohi da yara a samu allura ana tasawa cikin duhu, wai in ka sa allura cikin duhun nan kana da wani kason lada. Kai abin bai kidan yiwa. Irin bid'o'i da al'adodi waɗanda an ka danganta ga wannan ranar ta Ashura'a, ranar sallar shara. Don haka ya ku bayin Allah, ya al'umman musulmi, wannan rana rana ce babba, rana ce mai daraja. Don haka Allah ya shiryar da musulmi, Allah ya shiryar da ahlus sunna wal jama'a. Suka ahlus sunna suka bar yanke-yanken jiki kamar yadda 'yan Shi'a ka yi da waɗannan miyagogi al'adodi, sai suka dawo ga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi, yin azumi wannan ranar, yin azumi wannan ranar. Sannan akwai abin da shi ma ya zo na at-tawsi'atu alal iyal, lilwanta ma iyali, cika ciki, a ce ranar cika ciki ta ran nan a yi tuwo, yara su zanna su kawaci wani sai to a ce ma wanda bai ƙoshi ba to bai ƙoshi har abada. To duk wannan la asala lahu, ana ce mata ranar cika ciki, sai hagaran nan duk yadda za ka yi. To amma akwai hadisai waɗanda na zo da yawa waɗanda ke nuna falalar lilwanta ma iyali wannan ranar, amma dukkan su da'ifai na, ba su da ƙarfi waɗannan hadisai da'ifat. An fahimta ko? Sau amma cewa sai ka cika ciki, ka cika ciki, ka cika ka, to wannan la asal lahu. Amma tawsi'atul iyal, to akwai hadisai la'ifai, amma cewa ranar cika ciki kaga mutum ya zanna ɗiya ne, har dai yare da ake ba ruwaya, yaro ya ci, ya ci, ya ci har ya kasa kwancin ƙwarai, a ce rana ce ta cika ciki, duk wanda bai lilwanta ma iyali ne ba wannan rana sun ka cika za a yi mai kaza, ko yana da matsayi kaza, ko zai samu talauci. Duk wannan ya ku bayin Allah, la asala lahu, bai da asali. Abinda asali shine abinda ya inganta ga ranar sallar shara, yana da wato magana Annabi sallallahu alaihi wasallam: in baqitu, in ni kai baɗi, ilal qabil, zuwa gaba, la asumanna tasi wal ashir, zan yi azumi na 9 da na 10, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka malamai na ce to wanga azumi yana da wato malamai na ce ya kasu kashi uku. Na ɗaya, yin azumi siyamu yawmu Ashura, wato maratibul ula, ta farko siyamu tasi wal ashir. In Allah ya baka iko kana iyawa, kai na 9, kai na 10, shi an na farko. Ko kuma na biyu, kai na 10, kai na 11, na biyu kenan. Ko na uku, kai na 9, kai na 10, kai na 11. Sai malamai, shi an na uku, malamai suka ce to na huɗu shine martabatul akhira akasarul ulama.
Waton fariqun min ulama suka ƙara wannan, suka ce shine na huɗu, siyamu ashir wahada. In Allah bai baka ikon duk jerin tasu haka ba, to kayi na goman nan shi kadai, gakka bari ya kucce ma. Domin mi? Domin koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, mu yi ƙoƙari mu raya wannan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi, wanda shi wannan wata Allah ya kire shi da watan Allah wannan da ake kira Muharram, watan Allah wanda ake ce Muharram. To wannan maratib guda huɗu, gada ka bari ka yi hasara ɗaya daga cikinsu, ka riƙa koda ta ƙarshe wadda ta fi girma, shine ka yi na 9 da 10, ko na 10 da 11. Na uku, ko ka yi na 9 da na 10 da na 11. To martaba ta ƙarshe ita ce gakka bari ta kucce ma, shine ka yi na 10, domin koyi da ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka nuna mana wannan rana, ko ka ba mu iko raya ta bisa ga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu duniya kyakkyawa, lahira kyakkyawa. Allah ka kare mu daga shiga azabar jahannama. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka saukar da rahamarka da alkhairinka gare mu. Allah ka saukar da rahamarka da alkhairinka gare mu. Allah, wannan damina da muke ciki, Allah ka ba mu albarkarta, ka saukar muna da albarkarta. Haɗari da bala'in da ke ciki, Allah ka kau da shi akan mu. Allah ka zaunar da ƙasar ga tamu lahiya. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar ga tamu lahiya. Wannan gari na Sokoto, Allah ka zaunar da shi lahiya, da garuruwan da jihar Sokoto gaba ɗaya, garuruwan mu da jiha gaba ɗaya ka zaunar da mu lahiya, da arewa da Najeriya gaba ɗaya, Allah ka zaunar da mu lahiya. Allah, waɗannan bayi naka da na hitine mu, sun ka hana noma, sun ka hana zama gida, 'yan ta'adda masu koran mutane a gidajensu da kamun mutane kamar kaji don a ba su kuɗin fanza, suna zubar da jini. Allah, bayanka ne, ba su gagare ka ba. Allah, mu sun gagare mu, amma kai Allah ba su gagare ka ba. Allah, kai muna maganin su. Allah, ka kaudan muna da su. Allah, ka tsare mu akan su. Allah, kai muna kariya akan su. Ya Allah, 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 kai muna maganin su. Allah, ka wace su, ka karya su, ka halaka su. Wanda adda rabon shiriya daga cikin su, Allah ka shirye da shi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah, wannan musiba ta yi muna yawa, Allah ka yaye muna ita. Ta game ƙasa, ta game ko'ina, ta game arewa, ta shiga kudu. Najeriya yau muna cikin damuwa, Allah ka yaye muna ita. Allah ka ba mu zama lahiya. Shugabannin gari ka ba mu, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kyautata su, ka nuna musu abin da an wajibi a kansu su aikata. Allah ka ƙarfafa su. Allah ka sa gada zan muna fitina da bala'i. Ya Allah, ka wa zuriyar mu albarka. Idan cika mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, kuma Allah ka tayar da mu da imani. Aqulu qawli.